إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، والعياذ بالله. Bayan haka 'yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa da komai, wanda bisa rahmarsa da jin kansa da ganin damansa ya sake haɗa fuskokinmu a yau a wannan masallaci nawa mai albarka na Darus Sunna a wannan rana ta Asabar, wacce ta dace da ranar 9 ga watan Shawwal, wata na 10 a lissafin kalandar addinin Musulunci, hijira shekara 1447. Na jin yau 28 ne ko da nawa? 28 a watan Maris ko March 2026. Haka ne ko? 2026 a kalandar 'yan uwanmu masu karɓar albashi na wata-wata. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. A bayin Allah, babu shakka wannan alkhairi ne babba. Muna miƙa godiya ta musamman a karon farko ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa rahamarsa ya ba mu dama muka halarci watan Ramadan kuma muka kammala azumin watan Ramadan cikin aminci. Da haka muna gode masa subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima da ya mana. Godiya wacce ta dace da girmansa da ɗaukakarsa. Sannan muna sake roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa da jin kansa da ya ji tausayinmu ya amsa mana azuminmu da ibada da muka gabatar a Ramadan. Abinda muka yi na kurakurai muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Kuma kamar yadda ya nuna mana wannan Ramadan cikin aminci muka kammala shi, muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahmarsa ya sake nuna mana wani Ramadan haka cikin aminci. Muna gode masa subhanahu wa ta'ala da dukkanin alkhairinsa da ya mana. Muna roƙonsa subhanahu wa ta'ala da ya cika alkhairi da ni'imominsa a kanmu, ya kuma ba mu ikon mu gode masa kamar da ya dace da shi, kuma ya tabbatar da mu akan imani da musulunci da rahamarsa har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Alhamdulillah, kamar yadda Malam Ahmad Alfazazi ya gabatar, wannan ƙwarya-ƙwaryar ainihin wato muhadara ce da aka shirya A ƙarƙashin waɗannan matasa masu albarka da suke ƙarƙashin wannan masallaci na mai albarka na Darus Sunna mai taken Goron Sallah. Wannan an gabatar da shi ne ko za a gabatar ne domin tunatar da juna ƙarƙashin maudu'i na maza ba'da Ramadan. Lallai abinda za mu faɗi shine ma'ana bayan Ramadan kuma sai me, ko ka ce me ya kamata ya biyo bayan Ramadan. An yi azumin Ramadan, alhamdulillah an gama, to kuma sai me? Shin kamata yi a koma gidan jiya ko kuma a ci gaba akan abin da aka koya na alkhairi a watan Ramadan? Wannan a taƙaice shine muhimmin al'amari da za mu kalla a taƙaice a ƙarƙashin wasu ainihin wato masail masu muhimmanci. Ba za mu tsawaita da yawa ko mu ta kawo ayoyi da hadisai ba da yawa. Abinda za mu yi shine ishara zuwa ga waɗannan masail masu muhimmanci da ya kamata kowa ya la'akari da su bayan Ramadan. Sannan abu na biyu da zan mara a ƙarƙashin wannan shine a taƙaice tunatar da mu wasu muhimman abubuwa da suke da alaƙa da watan Shawwal domin ɗaukan izina da kuma darasi. Wannan a dunƙule su ne abubuwa da nake so mu kalla insha Allahu ta'ala, da fatar Allah Maɗaukakin sarki ya mana dacewa. Saboda fa'idar abin da za mu duba na ƙarshe shine maza ba'da Ramadan, zan so na fara da hawadith na shahru Shawwal. Waɗannan muhimman abubuwa da suke da alaƙa da wannan wata mai albarka da muke ciki na Shawwal, sannan sai mu bi baya domin cikin abubuwan da za mu ambata akwai abubuwa muhimmai da suke da alaƙa da karatunmu na maza ba'da Ramadan. Watan Shawwal, kamar da kuka sani, shine wata na 10 a lissafin kalandar addinin Musulunci, watanni guda 12 da Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara su zamanto su ne shekara guda, da ya faɗi mana inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah. A bisa ƙaddarawar Allah, wata 12 su suke ba da shekara guda, kuma watan Shawwal shine wata na 10. Abu muhimmi na farko da yake da alaƙa da watan Shawwal shine Eidul Fitr wanda ya gabata. Lallai Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta mana idi ne don mu gode masa a matakin farko na samun daman kammala Ramadan. Na biyu, don mu samu dama wajen gabatar da wasu ayyukan alkhairi masu yawa, musamman abin da yake da alaƙa da ziyara da zumunci da alkhairi na ihsani da kyautatawa. Domin za ka samu akwai mutanen da za ka samu ‘yan uwa ne, amma za su iya yin watanni ko shekara ba su haɗu ba. A irin wannan lokaci na idi ake samun dama a haɗu. Da haka lokaci ne muhimmi wanda yake ba da dama na yin ziyara da kuma yin zumunci, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ta hanyar gabatar da sallar idi da zakatul fitr da sauran ayyukan alkhairi da ake a lokacin sallar. Da haka shar'anta mana idul fitr, Allah subhanahu wa ta'ala a matsayinsa na alhakim kuma alhakam, babu abin da zai shar'anta face akwai hikima a ciki. Da haka na farko mu gode wa Allah, wa litukmilu al'idda wa litukabbiru Allah ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun. Akwai godiya ga Allah, sannan kuma akwai samun dama na yin ayyukan alkhairi da kyautata wa juna da kuma yin zumunci. Abu na biyu da yake da alaƙa da watan Shawwal shine azumin sittu Shawwal, wadda alhamdulillah wasu sun fara, wasu sun ma gama a yau, wasu ma sun gama ina jin insha Allah ta'ala a yau ɗin nan. Amma ina ji akwai wanda suka gama kafin yau, domin in ba wanda suke yi Idul Abrar ba ne, wancan kuma harka ce ta yan bidi'a. Muna roƙo Allah ya sa mu dace.
To yana daga cikin muhimman abubuwa da za mu kalla a maza ba'da Ramadan, insha Allah muka za mu yi ƙarin bayani akan hikima da ta sa shari'a ko Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sunanta mana yin sittu Shawwal bayan watan Ramadan. Amma babban al'amari shine ittiba'ul hasana bil hasan ko ittiba'ul ihsan bil ihsan. Sannan abu muhimmi na uku da yake da alaka da wannan wata kuma wanda ya faru a ciki shine itikafi da Annabi ya taɓa yi a cikin watan Shawwal. Hadithin na Aisha ya tabbata, hadithin Imam Bukhari da Muslim, Annabi ya yi itikafi a wannan wata na Shawwal. A wata shekara da aka samu ‘yar rashin fahimta tsakanin iyalinsa Nana Hafsa da Nana Zainab bintu Jahash, kamar da Imam Bukhari da Muslim ya rawaito, wanda wannan dalili yasa Annabi ya yi suspending itikafinsa da yake a ƙarshen Ramadan, ya mayar da shi a watan Shawwal. Malamai suka ce cikin abubuwa da yawa dama Annabi yakan wani abu Allah yakan bari ya faru domin ya zamanto darasi da kuma karantarwa a gare mu. Daga cikin manyan darussan shine a nuna mana cewa ba lallai itikafi ya takaita ne ga watan Shawwal kaɗai ba, ana yin itikafi abin na Ramadan ba kaɗai, akan yi itikafi ko da ba a watan Ramadan ba. Ina fatan mun fahimta. Sai dai abin da yawa malamanmu suke faɗi shine idan za a itikafi, in so samu a haɗa shi da me? A haɗa shi da azumi. Da haka ya tabbata a sunna Annabi ya itikafi a wannan wata dan ya karantar da mu mashru'iyya na yin itikafi a kowane lokaci a shekara idan mutum ya samu dama. Sannan daga ciki muhimman abubuwa da suke da wani alaƙa da wannan wata shine manzo Allah ya kwaɗaitar a sunna yin umara a watan Shawwal, kamar yadda ya kwaɗaitar da yin umara a watan Ramadan. Da haka yana daga cikin alkhairi mai yawa da kuma ayyuka masu muhimmanci da ake so a raya watan Shawwal da shi ga wanda ya samu iko shine ya gabatar da aikin umara idan Allah ya bashi iko. Sannan abu na gaba shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wasiya ga Usama bin Zaid da yin azumi mai yawa a cikin watan Shawwal bayan sittu Shawwal da ake yi. Wanda wannan game da muka sani Usama shi ake kira Ibnu Hibbi Rasulillah, dan Zaid ko bin Haritha ne wancan Hibbu Rasulillah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kamar da shi yake ba da labari da kansa, Annabi ya same shi yana yawan azumi a cikin al-ashhurul hurum da Allah ya ce minha arba'atun hurum. Sai Annabi ya masa wasiya cewa a'a ya bari, ya ce da shi sum shawwalan. Ya ce daga nan ya rinka yin azumin Shawwal kuma bai bari ba har lokacin rasuwarsa. Wannan yana sake tabbatar da wancan hadithi na Albahili ko Albahiliya da ake malaman hadisi ke ce bai inganta ba, cewa sum min al-hurum watruk. Ina fatar mun fahimta cewa lokacin da manzo Allah yake faɗa ma ina jin Abu Darda ne da yake yawan azumi, ya ce cewa da shi sum min al-hurumi watruk, ka rinka yin azumi a watanni masu alfarma da Zulqa'da da Zulhijja da Al-Muharram da kuma Rajab. To daga nan wannan hadisi akwai ittirabi da yawa a ciki, da haka ya tabbata cewa hadisin bai inganta ba. Da haka da wannan ya tabbata cewa ana so bayan sittu Shawwal wanda Allah ya bashi iko yayi azumi da yawa a watan Shawwal, wannan sunna ce. Kamar yadda ya zo a wasu wayoyin ma, manzo Allah ya nuna cewa daga cikin abin da yake nuna siyamun dahar shine ya ce sum Ramadan wallazi yalihi. To kaga wallazi yalihi shine wannan. Muna roƙon Allah ya ba mu iko. Sannan cikin muhimman abubuwa da suka faru a watan Shawwal shine auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Nana Aisha da kuma tarewarta a gidan manzon Allah a watan Shawwal. Yadda ya zo hadisin Imam Muslim, ita da kanta take ba da labari Annabi ya aure ta a watan Shawwal ya kuma tare da ita a watan Shawwal. Cikin hikimomin da ya tabbata ya sa manzo Allah ya haka Shine camfi da mutanen jahiliya a wancan lokaci Larabawa suke da ita dangane da watan Shawwal, cewa wata ce da take da shu'umci, da haka suna da wannan superstitious belief ɗin cewa in aka yi aure a watan Shawwal baya ƙarko, baya albarka, baya daɗewa. Cikin hikimomin da Annabi ya rusa wannan aƙida tasu ta camfi da cewa dukkanin watanni da ranaku na Allah ne, ba wani rana ko wani wata da za a ce shi ne yake ɗauke da sharri, wani yake da alkhairi fiye da wani, ko a'a don kai wani abu a ciki ba za ka samu alkhairi ba. Annabi sai ya auri Nana Aisha, ita da kanta take cewa kuma a cikin matansa wace ce ta fi ni samun aji da fada a wajen manzon Allah? Kaga babu. Kaga ya aure ta a Shawwal, ya kuma tare da ita a Shawwal. Shi yasa Imamun Nawawi da ya zo a cikin Sharhu An-Nawawi yake cewa yana daga cikin abin da malaman su ko malaman su suke ainihin nuna mustahabbi ne shine yin aure a watan Shawwal domin koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga inda masu yin rububin aure a Rajab, Sha'aban ɗin nan ma za su zo su yi a Shawwal da ya fi masu, domin wannan ita ce sunna. Sunnar Annabi kenan. Nana Aisha da kanta take cewa kuma ni ma ina son na ga an yi aure a watan Shawwal, domin Annabi ya aure ni a Shawwal, ya tare da ni a Shawwal. Da ga wancan ribibin da ake ta yi, wasu su je su yi azumin auren ma dab da Ramadan, a je su kasa riƙe kansu. Kaga ana ta ma tambaya ya hukuncin kaza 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 kaza. Kaga wannan duk abubuwa ne da ya kamata mu gyara. Allah ya sa mu gane. Sannan cikin muhimman abubuwa na kusa da ƙarshe da zan ambata game da na faɗi a gurguje ne, shine yaƙin Uhud da ya faru a watan Shawwal. A sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, an yaƙin Uhud ne a watan Shawwal shekara ta 3 bayan hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar yake cewa cikin wannan yaƙi akwai darasi muhimmi na tarbiyya, wadda jigon babba shine karantar da mu illa na saba wa Allah subhanahu wata'ala ko umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya san abin da ya faru a yaƙin Uhud. A ayoyi da yawa na suratu Ali Imran Allah ya ba mu labari irin abubuwan da suka faru. Ya ce to wannan shine babban darasi a nuna mana cewa duk yadda aka yi musulmi ka sani saba wa Allah ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to fa yakan haifar da musiba. فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم. Da haka mu ji tsoron Allah, mu sani cewa mafi yawanci wasu matsaloli suna tasowa ne a dalilin ayyukan da muke aikatawa. Mun ga abin da ya faru na saba umarni ɗaya na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a sanadinsa matsala da yawa sun faru. Da haka a nuna mana su'u aqibati al-ma'siya, mummunan ƙarshe na saba ma Allah ko saɓon Allah. Duk lokacin da mutum yake aikata saɓo to ya rinka tunanin cewa wani abu fa zai iya biyowa baya. Lokacin da kai ka manta, ahsahu Allah wa nasu. Da haka ko immediately matsalar ta faru ko kuma daga bisani matsalar za ta biyo baya. Muna roƙon Allah kariya. Sannan abu na gaba kuma na ƙarshe shine yaƙin Hunain. Shi ma mun sani Allah subhanahu wata'ala kamar da mana ishara a suratu Tauba, yawma Hunain idh a'jabatkum kathratukum. Yaƙin Hunain ya faru ne bayan fathu Makka shekara ta 8 bayan hijira a watan Shawwal. In ba ku manta ba, Annabi ya shigo garin Makka 20 ga watan Ramadan, ya ƙwace Makka a hannun kafirai, ya zauna tsawon kwana 19. Daga can ya wuce, kaga a nan ya yi sallah karama kenan, sannan ya wuce Hunain. Dama ya zo da musulmi kusan 10,000 ne ya zo da su fathu Makka. To kuma ga wanda suka shigo musulunci da yawa. To ganin wannan tarin jama'ar zai sa waɗannan da yawa waɗanda suke sabbin shiga suka yi wannan maganar, lan nughlaba al-yawm min qilla, cewa yau kam ba wanda ya isa nasara a kanmu saboda yawan mu. To dan Allah ya nuna musu cewa ba yawa ba ne, Wa man nasru illa min indillahi al-azizil hakim. Ko mai ba da nasara shine Allah. Da haka sai yasa a karon farko musulmi suka samu jarrabawa na samun rashin nasara a dalilin wannan cika baki da alfahari. Su yasa musulunci Allah ya hana mu cikin mutanen da Annabi Allah subhanahu wataala ya faɗi kusan mutum category 9 a Ƙur'ani cewa Allah baya son su, akwai masu alfahari. Allah ya tsane mutum mai cika baki mai alfahari. Da haka mu kiyaye yawan alfahari da cika baki, yana daga cikin abubuwan da Allah ya tsana kuma baya so. Sannan mutumin da yake yinsa yana iya fuskantar jarrabawa. Da haka mu kiyaye wannan. Yana cikin manyan darussa na imani da tarbiyya da yaƙin Hunain ya karantar da mu. To waɗannan a dunkule kaɗan ne cikin masail muhimmai da na so mu yi ishara a kai, domin daga ciki za mu ga akwai wasu darussa muhimmai da za su biyo baya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. To bayan wannan sai mu dawo cikin karatunmu. Me ya kamata ya biyo bayan Ramadan? Tambaya da na farko ita ce, tambayar da ya kamata kowa ya wa kansa ita ce yanzu, me ka amfana da shi a watan Ramadan? Domin wannan shine zai zama jigo na abin da za ka kalla me kuma ya kamata ka yi. Wane darasi ne ka koya a Ramadan? Me ka amfana da shi? Ayyukan alkhairi nawa ne ka koya a wannan Ramadan? Abubuwa na sharri guda nawa ne ka yi ƙoƙarin bari a watan Ramadan? Da haka sai ka kalla ka ga wace riba ka ci. Domin babu wani abu da shari'a za ta ce ka yi face akwai mai, akwai hikima, akwai dalili. Da kuma dama mun sani Ramadan makaranta ce mai zaman kanta, ko ba haka ba ne? Institution ne mai zaman kansa, madrasatun imaniya, ko ba haka ba ne? Kuma madrasatun ne littaghyir, makaranta ce ta canji. Lallai ne duk musulmin da ya halarci Ramadan sannan bai ga canji a rayuwarsa ba, to akwai alamar tambaya a kansa. Ya kamata ka tambayi kanka, saboda Ramadan makaranta ce ta canji. Me ya canza a rayuwarka na ayyukan alkhairi? Abubuwa nawa ka koya? Sannan abubuwan sharri guda nawa ka bari? Sannan sai ka tambayi kanka, me kuma kake da niyyar yi? Waɗannan ayyukan alkhairi, shin kana da tunanin ci gaba da aikata su? Sannan waɗannan ayyuka na sharri, me tsammani, me tunaninka a kansu? Za ka sake koma masu ko kuwa a'a ka bar su kenan? Wannan shine babban tambayar da ya kamata kowa ya wa kansa. Mun sani cewa akwai muhimman darussa da Ramadan yake karantarwa. Babba daga ciki, kamar da Allah ya faɗa mana, shine karantar da mu taqwa da muraqaba. Don ya faɗa mana kutiba alaikumus siyam ne kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Makaranta ce da take karantar da haƙuri. Annabi ya faɗa mana azumi rabi ne na haƙuri, ko ba haka ba ne? Taqwa, muraqaba, saboda azumi sirri ne tsakanin mutum da Allah. Ka koyi kiyaye dokar Allah a fili da a ɓoye, domin mai azumi kana da dama ka shige ɗaki ka ci abinci kuma ka fito kai ta zazzare mana ido ka ce ka fi kowa jin azumi bayan ka ci tuwonka, amma baka yi haka ba. Kaga muraqaba ce wannan. Wannan ita ce taqwa. Ka koyi wannan darasin, ka ji tsoron Allah, ka kiyaye dokarsa a fili da kuma a ɓoye. Ya koya ma haƙuri da juriya akan bin Allah. Za ka yi haƙuri da abincinka da abin shanka da iyalinka sama da awa 10. Sannan abubuwa na saƙon Allah ka yi haƙuri da su. Ka koyi rintsa ido, ka koyi kiyaye jinka da ganinka da harshenka. Abubuwa da yawa da ka saba faɗi da baki na zage-zage da maganganu marasa kyawu na batsa, ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Kalle-kalle da ba su da fa'ida, ka yi ƙoƙarin kiyayewa. Jiye-jiye da ba su da amfani, ka yi ƙoƙarin kaucewa. Haka ne ko ba haka ba? Taɓe-taɓen da bai dace ba duk ka yi ƙoƙarin bari. Haka duka wannan muraƙaba ce, taƙawa ce. Ka yi haƙuri, as-sabr ala ta'atillah da as-sabr An ma'siyatillah. Cikin karatunmu na wannan shekarar mun yi karatu akan as-sabr, wa li rabbika fasbir. Mun karanta anwa'us sabr da Ibn al-Qayyim ya kawo da sauran bayanai da ke da alaka da as-sabr. Ka koyi alkhairi. Ramadan wata ce na kyautatawa da alkhairi da kyauta. Zaka samu hatta matsolo da yafi kowa rashin kirki da kyauta, a watan Ramadan yana ƙoƙari ya ga yayi squeezing, yayi alheri. Haka ne ko ba haka ba? Duk yadda mutum ya zama ƙanƙamo ne shi, a Ramadan yana son yayi wani aikin alkhairi. Mun koyi wannan a Ramadan. To waɗannan darussa da ka koya, to me abu na biyu? In mun iya tuna baya mun gano madha stafadna min Ramadan, to sai mu je abu na biyu, shine alhafu alal istiqamati was sabat. Babban abin da ake buƙata a yanzu shine al-istiqama da kuma as-sabat. Mu ji tsoron Allah, mu doge, mu ci gaba akan waɗannan ayyukan alkhairi da muka koya a Ramadan, domin shine babban abin da ake buƙata. Ba girin-girin ba ta mai. Idan ka koyi darasi kuma baka yi amfani da darasin ba, kaga bai ma amfani ba. Saboda wannan istiqamar, addawam ala ta'a, shine babban abin da ake buƙata bayan Ramadan. Shine umarnin da Allah ya wa manzon Allah, fastaqim kama umirt, sai mu wa man taba ma'a, ko ba haka ba ne? Sannan ya faɗa mana fastaqimu ilai wastaghfiru, ko ba haka ba? Da haka dole ne ana buƙatar mai al-istiqama, as-sabat, ana buƙatar as-sadat. Waɗannan darussa da ka koya, darasi na kiyaye dokokin Allah da jin tsoron Allah a fili da a ɓoye, haƙuri da juriya akan bin Allah da kaucewa saɓon Allah, kyauta da alkhairi da abubuwa da ka koya na ihsani da zumunci, haƙuri da jurewa akan abin da yake na saɓon Allah ne ka guje shi, to ana buƙatar ka ɗore da shi. Wannan shi ke nuna azuminka ya yi amfani, shi ke nuna ka koyi darasi. Wannan makarantar da ka shiga ta Ramadan ka fita a ciki yanzu ka yi graduating, ka amfana kuma ka yi riba. Domin dama ɗayan biyu ne, Ramadan yakan zo ya wuce, wasu za su amfana su yi riba, wasu kuma za su yi hasara. Wanda ya dace ya yi alkhairi kuma Allah ya taimake shi aka karɓa, to wannan shine ya yi riba. Amma wanda Ramadan bai masa amfani ba kam, kaga ai babu wata riba da ya samu, hasara ce. Allah ya tsare. Da haka abin da ake buƙata shine al-istiqama was-sabat. To kuma wannan ba yiwuwa sai da ɗayan abubuwa guda biyu. Na farko, dole ya zama akwai niyya a tare da kai da ƙoƙari da zai nuna wa Allah cewa lallai kana buƙatar dogewa akan wannan aikin alkhairi. Wannan ita ce ƙa'idar da Allah ya ba mu, wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Allah yana amfani da niyyarka da zuciyarka. Allah ya ga niyyarka kana so ka doge ka ci gaba, sai Allah ya taimaka ma. Allah ya ga ƙoƙarinka bayan Ramadan baka koma baya ba, kana ƙoƙarin ci gaba da ayyukan alkhairi, ko da baka yi 100% ba, to kuma kar ka koma baya ka zama 0%. Wannan shine abin da ake buƙata. Idan Allah ya duba niyyarka da ƙoƙarinka, zai guiding ɗinka kuma zai taimaka maka samu sabat. Sannan abu na biyu shine addu'a. Dole sai ka roki Allah sabati. Da Allah ya ce liman sha'a minkum an yastaqim, sai ya ce me? Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu Rabbul alamin. Shi yasa addu'o'in manzon Allah da yawa sallallahu alaihi wasallam a ƙarshen rayuwarsa addu'o'i ne da suke da alaƙa da thabat. Allahumma ya musarrif al-qulub sarrif qalbi ala ta'atik. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qalbi ala dinik. Haka neman sabati daga Allah. Allahumma thabbitni waj'alni hadiyan mahdiya. Allahumma inni as'aluka al-huda was-sadad. Ire-iren wannan su za su taimaka ma wajen samun mai sabat. Wannan shine abin da ake buƙata, kuma shine kamar da za mu ji a gaba alama cikin manyan alamomi da ke nuna azuminka insha Allahu an karɓa. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan shine abu na biyu. Sannan abu na uku, wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Babban abin da ake nema bayan Ramadan shine ka ji tsoron Allah, kada ka koma da baya akan ayyukan sako da kake yi. Ka sani bin bayan alkhairi da alkhairi bayan alama ce ta dacewa da karɓan aiki, kuma yana taimakawa wancan alkhairin ya ƙara inganci. Amma bin bayan alkhairi da sharri to kuma yakan ɓata alkhairin baya. Allah subhanahu wata'ala a Ƙur'ani ya buga mana duka wannan misalan. Idan ka ɗau wannan ayar, wannan ɓangare ne na ayar da muka suratul Nahl cewa wala takunu kallati naqadat ghazlaha, ko ba haka ba? Sannan a can in ka je a suratu Hud ya faɗa mana wa aqimis salata tarafayn nahar wa zulafan min al-layl. Sai ce me innal hasanati yuzhibna sayyi'at dhalika dhikra lidh-dhakirin. Ibn al-Qayyim yake cewa cikin abubuwan da da dama mutane a yanzu suke sakaci da shi ko ba su damu ba da shi dangane da shuruɗu tauba shine wannan wasiyar da manzon Allah ya wa Mu'az bin Jabal, wa atbi'i sayyi'ata al-hasana tamhuha. Shi wannan ka'idar da yawa mutane suna sakaci da ita. Idan ka aikata laifi bayan ka yi istighfari, ka yi nadama, ka yi tuba, yi ƙoƙari ka bi bayan sharri da alkhairi. Annabi ya ce yakan alkhairin yakan je ya yi ya shafe wancan sharri. Ibn Hajar ya kawo mana ruwaya ingantacciya dangane da dalilin wannan aya wa innal hasanati yuzhibna sayyi'at, na bawan Allah da ya je ya aikata wani laifi ba wanda ya gan shi, ya zo ya faɗa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Zuwa ya yi samu wata mata a bayan gari ko a gonarsa kamar da ruwaya ta nuna, ya sumbace ta ko ya rungume ta. Kaga wannan taɓa matar da ba taka ba, ba muharramar ka ba, kaga babban laifi. To kuma bayan yayi hakan sai abun ya dame shi. Da haka sahabbai suna da imani, ya zo ya kawo complain wa manzon Allah. A daidai lokacin da ya zo yake faɗa annabi ya yi laifi, so yake a faɗa masa hukuncinsa, annabi kuma ya ƙyale shi. A ruwayar sai da ya maimaita kusan sau huɗu yana gaya wa manzon Allah na yi laifi. Annabi ba ya ce masa komai, annabi ya ci gaba da alaularsa ya fita harkarsa. A haka dai cikin sanyin jiki, ka kawo kuka inda ya za a magance ma ba a ce ma komai ba, dole hankalinka ya tashi. Wannan shirun da annabi ya masa ya fi tayar masa da hankali sama da laifin da ya yi a baya. Da haka aka yi sallah tare da shi, sai ya tashi zai tafi cikin sanyin jiki da tashin hankali, sai annabi ya kirawo shi. Ya ce me ka aikata? Ya ce kaza ne. Manzo Allah ya ce to ka je Allah ya yafe ma a dalilin wannan sallar jam'i da kai yanzu, amma kar ka sake, innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kaga wa atbi'i sayyi'ata alhasana tamhuha. To kamar yadda sharri yake zuwa Alkhairi yake zuwa ya shafe sharri. To kuma fa haka idan kai alkhairi ka bi bayansa da sharri, zuwa yake ya ɓata shi. Shine fassarar wannan aya: wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Da aka malaman tafsiri suke buga misali cewa wata mata ce da ba ta da saiti. Mutum ne za ta zauna ta saƙa, ta yi saƙa mai kyau da rana, cikin dare ta zauna ta warware. Shine misalin mutumin da zai aikin alkhairi daga baya bi shi da sharri. A Bakara Allah ya buga mana irin wannan misali: la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha wala tamnun tastakthir. Cikin fassarar ko ka zo kai alkhairi kuma ka bi baya da gori da cutarwa, kaga by implication mai kai ka ruguza ladanka. Kuma annabi ya faɗa mana cikin mutanen da Allah ba zai gafarta musu ba, ba zai magana da su ba, za su samu azaba, akwai masu yin gori, almannan. To kaga abinda zai baka damuwa a wannan zamani namu musamman, alhamdulillah matasa su suka shirya wannan karatu, shine mafi yawan matasanmu, wasu daga ciki daga ranar Idi suke barar da dukkanin ibada da suka yi a watan Ramadan. Akwai abin damuwa da yawa, domin kana samun a ranar Idi ne wasu za su shirya fati, za a je a yi a cashe, a yi tsiyataku kala-kala, maza da mata. A ranar wasu suke yin zina, a ranar wasu suke shan giya, suke yin shaye-shaye, abubuwa da yawa na fasadi. To kaga wannan ai shine ruguza aiki. Kai wata guda kana ibada, ka zo a cikin wasu sa'o'i, awanni, ka ɓata aikinka. Kaga babu hasara da tafi wannan. Da haka mu ji tsoron Allah. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Yahya bin Mu'adh cikin magabata yake cewa duk mutumin da ya ajiye ayyukansa na laifi a gefe bayan Ramadan ya shigo, da niyyar in Ramadan ya ƙare ya koma ya ci gaba, ya ce wannan azuminsa ba a karɓa ba, fasiyamuhu mardud. Saboda me? Saboda dama bai yi don Allah ba. Shi kuma Allah yana karɓan abin da aka yi don shi ne. Haka ne ko ba haka ba? To dama ai ya bar saƙon ne ba don Allah ba, kawai saboda Ramadan ne. Su ne a Ramadaniyun da malam yake magana. Da haka kun rabbaniyan wala takun rabbaniya. In za ka yi kai don Allah, ba don Ramadan ba. Shi yasa da aka tambayi wani cikin magabata mutanen da ba sa bin Allah sai a Ramadan, akwai wanda bai sallah sai a Ramadan. Yace bi'sal qaum alladhina la ya'rifuna Allah illa fi Ramadan. Musiba ce, alama ce ta lalacewa da taɓewa, ya zama ba za ka bi Allah ba sai a Ramadan. Kana manta cewa Allah nan shine ubangijin Ramadan da Shawwal da Zulqa'da da Zulhijja da dukkanin watannin, dan cewa inna iddata shuhuri inda Allah, duka watannin nashi ne. To don me sai a Ramadan zaka bi Allah, a sauran watanni ba za ka bi Allah ba? Da haka ana buƙatar athabat. Sannan mu ji tsoron Allah, kada mu koma da baya bayan mun zubar da makamanmu na saɓon Allah, sannan mu sake kwaso su bayan Ramadan mu ɗora. Wannan alama ce ta taɓewa, alama ce ta rashin karɓan aiki. Allah ya tsare mu. Sannan abu na gaba shine ƙa'idar da Allah ya faɗi mana ayar ƙarshe ta suratul Hijr: wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Annabi ya fassara mana al-yaqin a nan shine al-maut. Imam Al-Hasan al-Basri yake cewa la yakunu li'amali al-mu'mini ajalun duna al-maut. In kaga aikinka ya tsaya, to mutuwa ce. Ranar da zaka gama aiki a duniya ita ce ranar da ka mutu. Idan ka ce a Ramadan ne kaɗai zaka bi Allah, sannan bayan Ramadan ya wuce Ba za ka bi Allah ba, za ka jira sai wani Ramadan. Tambayar ita ce, kana da wani garanti ne tsakaninka da Allah ko yarjejeniya cewa lallai zai sake maimaita ma wani Ramadan? Sannan kar ka manta, Annabi ya faɗa mana ƙa'ida da ya ce wa Allah ya ce wa'budu rabbaka hatta yatiyaka al-yaqin, ya ce innamal a'malu bil khawatim. A wata ruwaya bi khawatimiha, ruwayar Imam Bukhari. Abin da yake determine matsayin mutum da makomansa a wajen Allah shine aikin da ya cika a kai, aikin ƙarshe. Kuna sane da hadithin Abdullahi bin Mas'ud a cikin Arba'un an-Nawawiyya, inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli al-janna, har zuwa ƙarshe. Da haka innamal a'mal bil khawatim. Idan a Ramadan ka bi Allah, kai ayyukan alkhairi, Ramadan ya wuce ka koma ruwa, ka koma sabon Allah, sai kuma ajalinka ya zo a wannan yanayi, me za ka faɗa wa Allah? Innamal a'malu bil khawatim. Da haka iya inda Allah ya saka aikin ɗan adam musulmi na ibada zai kare shi ne mutuwa. Da haka ba a saka maka cewa a Ramadan ne za ka bi Allah, in Ramadan ya wuce kuma ka koma aikin sabon Allah. Ina fatar mun fahimta. Da haka mu ji tsoron Allah, mu zamanto a koda yaushe masu bautar Allah subhanahu wata'ala har ajalinmu ya zo. Allah ya ba mu ikon yin sabati. Imam Al-Munajjid yake cewa mai hankali kuma wayayye cikin musulmi shine wanda shi ɗin baya ma tsayar da ayyukansa a lokacin da ya mutu. Shi kullum burinsa shine ya yi ayyukan alkhairin da zai shuka bayan ya mutu ma ya ci gaba da girban aikin alkhairi. Ya ce wannan shine ya fi kowa wayo da hankali, shine alkayyis ɗin. Ina fatan mun fahimta. Saboda me? Lahira fa rana ce da duk abin da ka tafi da ita sai ka yi tunanin cewa wallahi ba kai komai ba. Yasa aikin alkhairi kullum manzo Allah ya faɗa mana hadisi ingantacce na Bukhari, ka rinka kallon na sama da kai, kar ka kalli na ƙasa, in dai a aikin alkhairi ne da ibada. Domin wannan kaɗai shi zai taimaka ma ya encourage naka kai ta aikin alkhairi kuma ka raina naka aikin. Amma muddin kana kallon wanda ka fi shi, ba abin da za ka yi, lalacewa za ka yi. Saboda kawai zai za ka yi cewa ai to ai kai ma masha Allah, kai ma kana kaza da kaza, kai ma wani amirul mu'minina ne ai. In aka gwada da su Malam Tanko da Malam Tukur da Malam waye waye, kai kana kaza kana kaza kana kaza, su ba su yi. Amma in kana kallon manya wanda suka fi ka nesa ba kusa ba, sai ka rinka jin cewa fa da sauranka. Saboda haka ya ce mai wayo shine wanda yake shuka alkhairi. Da haka ka yi ƙoƙari kafin ka bar duniya ka dasa alkhairin da ko baka nan fayil ɗinka na alkhairi ba za a rufe shi ba. Ina fatan mun fahimta. Ya ce mafi sharri a cikin mutane kuma shine wanda zai shuka sharri ya bari a bayansa. Ai kamar yadda idan ka shuka alkhairi zai rinka binka, haka nan in ka shuka sharri ka bari, sharrin binka zai. Kaga ai babu mafi sharri, mafi hasara a mutane shine wanda zai shuka sharri a duniya, ya kafa wasu cibiyoyi na aikata fasadi da sharri, a ci gaba da amfani da su bayan ya mutu, kaga ya bar wa kansa masifa. Amma ka shuka alkhairi, ka karantar, ka gina masallatai, ka yi abu kaza, ka yi kaza na alkhairi, bayan ka mutu ana amfana da su. Kaga wannan shine wanda ya yi mutuwar shahada, ya mutu amma bai mutu ba. Ya mutu a zahiri ne, amma a haƙiƙa a wajen Allah bai mutu ba. Me yasa? Saboda ayyukansa na alkhairi suna ci gaba da gudana. Da haka bayan Allah, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah bai saka mana cewa a Ramadan ne kaɗai za mu bi Allah, bayan Ramadan kuma ba za mu bi Allah ba.
A'a, iya lokacin da aka ce aikinka zai dakata shine lokacin da ka bar duniya. A nan kuma sai ya zama iya abin da ka aikata da wanda ka shuka shine zai biyo baya. Da haka mu ji tsoron Allah, mu rinka la'akari da wannan. Da haka wannan yana nuna mana alhaffu ala mutaba'ati al-ihsan bil ihsan. Gaba ta gaba shine ya kamata kowa ya tambayi kansa, shin an karɓi azumina ko ba a karɓa ba? Shin an karɓi qiyamul layl da sauran ayyukan alkhairin da ne a Ramadan ko ba a karɓa ba? To wannan shi zai kawo ka ga cewa abin da ya zama dole a gare ka a matsayinka na musulmi a yanzu bayan Ramadan shine dukufa wajen roƙon Allah da yi wa Allah magiya da ƙasƙantar da kai, ka roƙe shi ya amsa maka. Saboda shi Allah ai ba a masa dole, kuma kai ka sani ba lallai ba ne azumin da kai, kamar da ruwayoyi da yawa na hadisi suka nuna, a ce kai 100% irin yadda Allah ke so. Dole a samu kurakurai saboda ajizi ne kai, ɗan adam ne kai. Sayyidina Ali radiyallahu an shi yasa yake cewa kada ku zamanto kun fi damuwa da aiki, a'a, kunu ashaddu ihtimaman min alqabul, ko ba haka ba ne, bil qabul, ku fi damuwa da karɓan aikin min al'amal akan shi aikin. Saboda me? Allah ya ce inna ma yataqabbalu Allahu min almuttaqin. To kuma shi abin da Allah ya faɗa shine huwa a'lamu biman ittaqa. Saboda inna akramakum indallahi atqakum. To waye ya san waye mai takawa? Allah shi san ta sanin waye mai takawa. Kuma ya faɗa mana inna ma kaɗai yana karɓan aiki masu takawa ne. Shi yasa ya tabbata a tarihi magabata da yawa akan same su har ta ranar Idi ana cikin walwala da farin ciki, amma suna cikin tashin hankali. Akan tambaye su me damuwanku, su ce sun yi ibada, sun yi Ramadan, sun gama. Lallai Idi rana ce ta farin ciki, amma suna cikin zulumi da tashin hankali, ba sani ba an karɓi ibada su ko ba a karɓa ba. Amma kai kana can kana ta tsalle, kana ihu, kana ta cin nama da kana shan Coca Cola da cincin, ba ruwanka, har ma faci wasu suke shiryawa. Mutanen kirki suna can suna damuwa da an karɓa ko ba a karɓa ba. Shi yasa ya tabbata a sunna magabata sukan ƙwace wata 6 suna roƙon Allah ya amsa musu, ya karɓa musu ibadarsu a Ramadan, wata 6 bayan Ramadan. Da haka cikin abin da ya kamata ya biyo bayan Ramadan shine ƙasƙantar da kai da tawali'u da magiya da nacewa wajen roƙon Allah, mu roƙe shi ya karɓa mana. Domin karɓan shine abu mafi muhimmanci. Idan Allah ya taimake ka ya karɓi aikinka, wallahi shikenan ka tsira. Shi yasa wani cikin magabata yake cewa da Allah zai tabbatar masa ya karɓi aikinsa ɗaya tak cikin ibadarsa da yake yi, da ya roƙi Allah kawai gara a kashe shi kawai tafi lahira, saboda ya san akwai maslaha a can, akwai alkhairi. Amma kai da baka da wannan garanti, kana can kana ta shagalta. Da haka babban aikin da ke gabanmu yanzu shine mu yi ta roƙon Allah, Allah ya karɓa mana, Allah ya amsa mana, Allah ya sa mun dace. Abinda muka yi na kurakurai kuma mu roƙe shi ya yafe mana. Wannan shine wajibinmu. Sannan cikin muhimman abubuwa da ya kamata mu kauce masu shine kaucewa dukkan wani abu na ji da kai da kuma ruɗi na shaiɗan da na zuciya. Kada ka ruɗu da ayyukanka da kai a Ramadan. Ka yi sallah, ka yi ƙiyamun laili, ka yi kaza, ka rinƙa ji a jikinka cewa kai fa ba dama ne. Eh, insha Allah kawai kai Guaranty Trust ne. GT ko? Wannan kuskure ne. Saboda mun karanta a baya, Allah baya son masu alfahari.
Allah ba son masu jiji da kai, Allah ba son masu cika baki. To idan ruɗin shaiɗan ya ɗebe ka har kana cika baki da aikinka, kana jin cewa ai kayi kaza kayi kaza, bisa nuna alfahari da yawan aiki, to wannan zaka iya ruguza aikinka. Abin da yafi wajibi ya zama wajibi shine ka koma ga Allah, ka kaskantar da kai, ka roƙe shi ya amsa ma. Sannan abu na gaba shine wajibi ne kowa ya daure ya ci gaba da yawan istighfari da kuma gode ma Allah. Ibn Rajab yake cewa khitamul a'mal as-salihah shine al-istighfar. Duk aikin alkhairi ana so a kammala shi da istighfar, a bi bayan shi da istighfar. Yace misali kaga mafi yawan ayyukan ibada, ka ɗau sallah, kana ƙare sallah mai Allah ya ce, annabi ya ce kai istighfar, astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, ko ba haka ba? Ce to me hikimar bin bayan aikin alkhairi da yawan tuba da istighfari? Saboda shi yake taimakawa a karɓi aiki. Alama ce ta tawali'u da kaskantar da kai. Sannan mun sani saƙon Allah da wasu abubuwa da za ka iya aikatawa, ka sani ko baka sani ba, za su iya hana a karɓi aikin. To amma idan ka bi bayansa da tuba da istighfari ba, insha Allah ta'ala sai Allah ya karɓa ma. Sayyidina Ali yake faɗi a cikin Shu'abul Iman kamar yadda ya zo cewa mafi yawa laifukanmu sukan toshe hanyar da ma ayyukanmu suke haurawa zuwa wajen Allah. Babba abin da yake buɗe shi shine mai yawan tuba da istighfar. Da haka bayan Ramadan akwai buƙatar yawan tuba da istighfar da roƙon Allah gafara. Saboda me? Kurakurai da muka yi a Ramadan, Allah ya yafe mana, sai ya ji tausayinmu kuma ya karɓa mana. Ina fatar mun fahimta. Wannan yana da matuƙar muhimmanci, kuma duk aikin alkhairi da kai ana son ka bi bayansa da roƙon Allah gafara. Allah ya gafarta mana, ya ji tausayinmu, ya amsa mana. Abu na gaba na kusa da na kusa da ƙarshe shine yana daga cikin manyan abubuwa da ake bin bayan Ramadan da shi shine azumin sittu Shawwal. Kawo shi a nan saboda mu faɗi wasu abubuwa. Na farko, malamai suka ce cikin hikima da ta sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta mana sittu Shawwal bayan Ramadan, na farko shine nuna godiya ga Allah. Na biyu, sabawa rai wajen bin bayan alkhairi da wani alkhairin, kamar bayan da muka yi a baya. Cewa duk yadda za a yi in kai alkhairi, yi ƙoƙari ka bi bayan shi da wani alkhairin, sai ya ƙarfafa shi. Amma muddin za ka yi alkhairi ka bi bayan shi da sharri, to ɓata shi zai yi. Da haka manzon Allah ya kwaɗaitar da mu, ya nuna cewa wanda ya yi Ramadan ya bi bayansa da azumin sittu Shawwal kamar wanda ya azumin shekara ne. Annabi ya fassara mana hadisin Imam Ahmad da Nasa'i da wasu ashabu sunan cewa Ramadan kaɗai yana matsayin azumin wata 10 ne. Sannan sittu Shawwal guda shida suna matsayin wata 2, in ka haɗa sai ya baka shekara. Saboda ka'idar man ja'a bil hasana falahu ashru amsalha. Akwai ruwayar da Imam Tabarani ya kawo a cikin Al-Awsat cewa wanda ya Ramadan ya bi bayan shi da sittu Shawwal, kharaja min dhunubihi ka yawmi waladatu ummu. Za a yafe masa dukkan zunubansa kamar ran da aka haife shi. Ina fatan mun fahimta. Daga wannan azumin yana da muhimmanci. Koyar da mu ne cewa mu rinka sabawa da yin alkhairi bayan alkhairi. Kuma yin alkhairi bayan alkhairi alama ce ta me? Ta karɓan aiki, alama ce ta dacewa. Allah ya sa mun dace. Saboda haka mu dage wannan azumi yau 9 ga wata, ba lallai ba ne sai ka yi shi a jere. Almuhim dai kafin watan ya kare mutum ya samu ya guda nawa? Guda 6. Allah ya ba mu iko.
Cikin hikimomin malamai suka ce shine a karantar da mu cewa ita aikin ibada ba kaɗai ta taƙaita ga watan Ramadan ba ne. Mu gane cewa Allah wanda shine Ubangijin Ramadan kuma shine Ubangijin duka sauran watanni. Da haka yadda ake buƙatar ka bi Allah ka bauta masa a Ramadan, haka kuma ake buƙatar ka bauta masa a sauran watanni. Ina fatar mun fahimta. Saboda haka wajibi ne mu kiyaye wannan. Da haka kar mu zamanto masu bautan Allah kaɗai a watan Ramadan, bayan wucewa Ramadan kuma sai mu koma abin da muka saba. Allah ya tsare mu. Abu na kusa da ƙarshe, malamai suka ce manyan alamomi da ake gane mutum ya dace an karɓi aikinsa ko ba a karɓa ba, an karɓi tubansa ko ba a karɓa ba, ƙila ya samu dace, sannan aikin da ya gabatar ya yi masa amfani ko bai masa ba. Alamomi ne da yawa, za mu faɗi wasu daga ciki. Na farko shine wannan alhasana ba'da alhasana, mutaba'atul ihsan bil ihsan. Dama hal jaza'ul ihsan ne illa al ihsan. Kyautatawa ce Allah ya yi ma, ya taimake ka ka ga Ramadan, ka halarci Ramadan har aka gama da kai. Ya kamata kuma wannan kyautatawa da Allah ya ma ka bi bayan shi da me, da wani alkhairin don ka nuna masa ka gode. Ai ka yi tunani, akwai wanda da dama sun so a yi Ramadan ɗin da su ba a fara da su ba, wasu an faro da su ba a gama da su ba. Da Allah ya baka dama ka aka yi da kai har aka gama da kai, ai ba dan ka fi su ba ne. To alamar ka gode wa Allah kuma alamar ibadarka ta yi amfani kuma an dace shine bayan wannan alkhairin da Allah ya yi ma, kai ma ka bi bayan shi da wani ne, wani alkhairi. Da haka kenan shi yasa da yawa magabata suke da fahimtar cewa mutumin da za a gama Ramadan amma ya koma ayyuka na saba ma Allah, wannan alama ce cewa azuminsa bai masa amfani ba kuma ba a karɓa ba. Saboda me? Saboda bai gode wa Allah ba. Kuma ai hakan ba alama ce ta masu takawa ba, masu takawa ba sa haka. Sannan abu na biyu cikin alamomin da ke nuna karɓan aiki shine alkhawfu min adami qabulil amal. Ka rinƙa kullun jin tsoron ba a karɓa ba. Kada ka rinƙa yin aiki kana ba wa kanka garanti, a ka zama bainal khawf war raja. Cikin fassarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya wa ayoyin suratul mu'minun, walladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila. Ko ba haka Allah ya ce ba, annahum ila rabbihim raji'un. Sai ya ce ulaika yusari'una fil khairat wa hum laha sabiqun. Ko kaga waɗannan Annabi ya faɗa mana su ne mutanen da suke sallah, suke azumi, suke zakka, suke hajji, suke ayyukan alkhairi, amma kullum suna jin tsoron ba a karɓa ba. Da haka ka yi ibada ka rinka jin tsoron an karɓa ko ba a karɓa ba, alama ce ta dacewa. Amma ka ba wa kanka garanti, wannan matsala ce. Sannan kuma ka zo kawai ka rinka jin cewa kai shikenan kawai ma kai anya ma kawai kila kai sai dai a hankali kawai, ba a karɓa ba kwata-kwata. A'a, ka dai zamanto bainal khawfi war raja, kana fatar a karɓa, kana jin tsoron ba a karɓa ba. Da haka tsoron rashin karɓan aiki alama ce ta dacewa. Sannan suka ce kiyaye sallah, sallah musamman sallar farilla, alama ce ta dacewa. Yanzu bai daɗe ba da aka gama Ramadan. A Ramadan za ka ga masallatanmu a cike, kowa ya dage, da wanda bai sallah ko wanda ba za ma ka san shi musulmi ba ne sai a Ramadan. An yi sallah, an cika masallatai. Tun daga ranar Idi masallatan suka fara ramewa. Haka ne ko ba haka ba? To kuma shi sallah dama ai shine babban alƙawarin da yake tsakaninmu da Allah subhanahu wata'ala.
Kuma kula da shi shine yake determine matsayin mutum a wajen Allah da kuma aikinsa a wajen Allah. Da haka idan har kaga Allah ya taimake ka baka wasa da sallah, alama ce ta dacewa. Amma sallah yana ma wahala kullum, sai wahun kusala, kana cikin kusala, ko ba haka bane? Akwai matsala. Wala yatuna salata ko illa wa hum kusala. Alama ta huɗu shine jin daɗin ibada. Kana aikin kana jin daɗi, hankalinka yana kwanciya, kana samun nutsuwa. Wannan alama ce ta dacewa. Amma kana yin ibadar kana jin cikin ƙunci da damuwa, kana Allah Allah ka gama, kana jin kawai wata damuwa ce ko wani nauyi, kamar da wasu ke cewa bari mu sauke abun nan mu huta. Kana yi kana ɓata rai, kana jin damuwa, wani alama ce ta lalacewa da tabewa. Amma kana ibadar kana jin daɗin ibadar, kana jin nutsuwa da kwanciyar hankali, to wannan ita ce alamar karɓa kuma alamar dacewa. Kana samun inshirahu sadar da lazza na ibada ɗin. Ina fatan mun fahimta. Allah ya sa mu iya. Sana alama ta biyar ta ƙarshe suka ce shine at-taubatu min adh-dhunubi al-madiya. Magana da muka gama ɗazu, bayan ka yi ibada ka bi bayan shi da tuba da istighfar, alama ce ta dacewa. Saboda hakan yana nuna kana jin tsoron kada a ƙi karɓan aikinka. To idan aka samu waɗannan, to insha Allahu ta'ala ana sa ran musulmi ya dace da izinin Allah. Da haka bayan Allah, babban kiran da muke yi shine kowa ya ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki, ya sani cewa wannan lokaci ne na godiya ga Allah. Kuma babban abin da za ka yi ka gode wa Allah shine ka doge akan aikin alkhairin da ka saba yi a Ramadan. Ka ɗauki shawarar da manzo Allah ya ba mu sallallahu alaihi wasallam. Ko da ba za ka yi 100% ba, manzo Allah ya faɗa mana cewa khudhu min al'amali ma tutiqun fa inna Allah la yamallu hatta tamallu wa in ahabba al'amali ila Allah ma dama wa in qalla. Ku ɗauki ibadar da za ku iya, ga shi nan da yawa. An gama Ramadan, ai ba a gama azumi ba, akwai sittu Shawwal, akwai Litinin da Alhamis, akwai Tasu'a da Ashura, ko ba haka bane? Akwai Arafa, akwai ayyamul bid. An gama Ramadan, ai ba a gama qiyamul layli ba, akwai qiyamul layl, akwai sauran ibada da ake yi, akwai as-sunanur rawatib. Ko da ba za ka yi duka 12n nan ba, yi ƙoƙari ka riƙe wanda manzon Allah baya wasa da su: raka'atayil fajr, sallar witri, da kuma sallar dare, ko kuma ka haɗa da sallar walha, wasiyar da Annabi ya wa Abu Huraira da Abu Darda. Azumi uku kowane wata, yin witiri kafin bacci, da kuma mai sallar walha. Duka waɗannan ibada suna da Annabi ya ce ka ɗaubi abin da za ka iya. Istighfari, azkar, ga sunan kala-kala. Allah bai gajiya da ba ku lada sai kun gaji da aiki. Haka Annabi ya faɗi. Saboda shi Allah taskarsa ba ta ƙarewa. Kamar yadda manzonsa yake yin kyauta irin kyautar wanda baya jin tsoron talauci. Haka nan Allah in zai ba wa kowa, kamar yadda ya faɗi a hadisi kudusi, tun daga na farko har ƙarshe, da mutane da aljanu, ba abin da zai ragu a wajen Allah. Mu ne muke bayarwa muna jin tsoron za a samu short, account ɗinka zai yi ƙasa. Sai Annabi ya ce kuma ku sani aikin da Allah ya fi so shine wanda za a ci gaba a doge a kai komai ƙanƙantarsa. Shi yasa a hadisi na Aisha take cewa kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana son duk aikin da ya fara To ya ci gaba da shi. Da haka aikin alherin da ka fara, yi ƙoƙari ka yi sustaining ɗin shi. Alamar dacewa da karɓan aiki bayan Ramadan shine a ga waɗannan ayyukan alkhairi a Ramadan, ƙoƙarin da kake yi wajen kiyaye sallan farilla a kan lokaci a cikin jam'i da kiyaye dokokinta, a ga kayi maintaining wannan, kayi sustaining ɗinsa. Kana dagewa a Ramadan da ya wuce, insha Allah kila baka yi missing tarawihi ba ko tahajjud. Yi ƙoƙari, manzo Allah ya faɗa mana da daddare raka'a biyu ma ya isa. Ko ba haka manzo Allah ya ce ba? Raka'a biyu ma ya isa. A watan Ramadan kana da alhizbul yaumi, alwirdul yaumi litilawati alquran. Kullum zaka karanta izu ɗaya, izu biyu, ka saka wa kanka wata ƙa'ida na karatun Qur'ani. To bayan Ramadan fa kar ka daina. Wannan shine abin da ake buƙata. Khudhu min al'amali ma tutiqun. Ba daidai ba ne a Ramadan kana waɗannan ayyukan alkhairi, ibada safe da rana, su walhannan ba sa wuce ka, istighfari kullum, kalatin manzon Allah kullum, sallolin nafila. An gama Ramadan kuma shikenan kamar an ɗauke ruwa. Akwai matsala. Fa inna Allah la yamallu hatta tamallu. Wa in ahabba al'amali ila Allah ma dama wa in qalla. Abinda aka yi sustaining ɗinsa aka ci gaba, shi Allah ya fi so komai kasawarsa. Da haka ba daidai ba ne bayan Ramadan mutum ya koma baya ya lalace. Ayyukan alkhairin da kake yi duka ka daina. Ayyuka na ibada, sallolin nafila da sauransu yanzu ka daina. Kyautatawa da kake wa mutane da alkhairi da zumunci ka daina. Ya nuna akwai matsala. Wancan makarantar ta Ramadan da aka fito akwai matsala fa. An samu kayi graduating amma akwai damuwa. Ina fatar mun fahimta. Duka wannan su ne abubuwan. Wanda ya fi komai hatsari da matsala shine ya zamanto ayyukan fasadi da ɓarna da ka bari a bayan Ramadan kuma ka koma kansu. Wallahi wannan ya fi kowanne hatsari. Ya fi kowanne hatsari saboda alama ce ta me? Ta rashin dacewa. Alama ce cewa makarantar Ramadan da ka shigo ka gama ba ta yi ma amfani ba. Da haka muna kira mu ji tsoron Allah, mu kula, ma kana lillahi baqi, ko ba haka ba ne? In an yi abu don Allah shi yake tabbata. Duka waɗannan abubuwa in dai a Ramadan ka yi ne don Allah, don neman yardan Allah, ana sa ran insha Allah ta'ala ko bayan Ramadan za ka ci gaba. Amma in dai kawai don Ramadan ne, to nan ne matsalar take. Mu rinka kula da wannan magana, domin duk abin da aka yi don Allah shi yake tabbata. Abin da ba a yi shi don Allah ba, da wahala yake tabbata. Da haka mu inganta niyya, mu kyautata niyya, kuma mu roƙi Allah ya taimaka mana, ya ba mu dama mu ɗore, mu ci gaba akan ayyukan alkhairinmu, na sharri kuma ya taimaka mana mu bari. Bayan Allah, waɗannan kalmomi su ne bayanai a dunkule a taƙaice da ya kamata ko wanda ya dace a daidai wannan lokaci zan iya gabatarwa domin jan hankalinmu dangane da wannan muhimmin mas'ala, maza ba'da Ramadan. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da rahamarsa da tausayinsa da jin ƙansa ya taimaka mana Ramadan ɗinmu a karɓa mana. Allah ya sa mun dace. Muna roƙon Allah abin da muka yi na kurakurai kuma ya yafe mana. Muna roƙonsa tabaraka wa ta'ala da rahamarsa ya nuna mana wani Ramadan cikin aminci da lafiya. Wanda muka rasa a wannan Ramadan da kafin Ramadan, Allah ya yafe masu. Mu kuma Allah ya sa mu cika da imani. Muna roƙon Allah sabati da dogewa akan ayyukan alkhairi da imani ingantacce har zuwa ƙarshen rayuwarmu. Muna roƙon Allah da rahamarsa ya karɓa mana ayyukanmu, ya yafe kurakuranmu.
Ya sa aljanna ce makomar mu. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh, muna godiya, Ubangiji Allah ya saka da gidan aljanna. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A ba sani ba akwai ƙofar da aka liƙa na tambayoyi ko kuma da suka samu rubutawa suna iya gabatar da kayan su. A kafin haka akwai abubuwa guda biyu har tambayoyi, akwai sanarwa, sannan kuma akwai saƙo na ittihadi wanda za ta miƙa mana a matsayin kasida insha Allah. قصيدة مدح الشيخ إبراهيم طاهر. يا شيخنا إبراهيم يا نور الهدى، يا من نشرت سنة بالورى، تحيي القلوب بالذكر رب واحد، وتزيل جهل الحلاك والظلم. علمتنا نهج النبي محمد، وسرت فينا بالهدى والقيم. يا حامل العلم شريف شريف ومصدرا للخير في السر وفي القلب وفي العلن. نسأل الإله بأن يزيدك رفعة ويجعل الجنة دارك في الزمن. فامض على درب الهداية دائما، فأنت نور ساطع في الأمم. الشيخ محمد على ساك الخير.
Allah ya saka.
Wani da ikon Allah, kamar yadda kuka ji wannan muhadara mai daɗi, alhamdulillah, kuma haka zalika gobe ma za a sake maimaita irin wannan insha Allah daga bakin Prof. Muhammad Tanko Aliyu Batullah. Sai da aka kai ƙoƙari ka kama hannu ɗan uwanka ku zo tare. Haka nan kuma insha Allah ranar Litinin mai zuwa akwai da Sheikh Malam Muhammad Muhammad Sarki, da ikon Allah shi ma zai gabatar da gwargwadon abin da ya sauwaka kwatankwacin wannan irin wato muhadara insha Allah. Saboda haka Ubangiji Allah ya sanya albarka. Sai kuma da bayani na ƙarshe, ga duk wanda ke ƙarshen wannan tafiyar ta mu ta Ittihadu Shababi Sunna Lafiya, yi ƙoƙari an kammala wannan karatun da aka yi, ya zauna akwai ɗan mitin da za a gabatar da ikon Allah. Saboda haka muna godiya, Ubangiji Allah ya saka kowa da alkhairi. Baƙi da suka zo daga nesa, Ubangiji Allah ya sauke su lafiya. Malam da zai gabatar mana, Ubangiji Allah ya saka mashi alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙarfafa zuciyarsa. Allah Ubangiji ya ƙara mashi ikhlasi. Allah Ubangiji ya haskaka zuciyarsa, ya ƙara mashi nisan kwana da lafiya. Allah Ubangiji ya sa albarka. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.